أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa masu albarka, a gurguje akwai wani clip na Baffa Hotoro da zan ɗan yi ta'aliki a kai. Zan ɗan sa shi yayi bayani, zan ɗan yi ta'aliki a kai. Wato kullum yanda muke faɗi shine manhaji na Ahlus sunna, ko da ɗan bid'a ne, wajibi ne kai masa adalci. Saboda in kai adalci ba wa ɗan bid'an kai wani abu ba, shi ba kai masa komai ba, umarnin Allah ka bi. Wanda kuma in ka ƙi masa adalci ma, Allah subhanahu wa ta'ala zai kama ka da ka zalunce shi. Wato so da yawa su Baffa Hotoro, wato idan kuna raddi ga ahli sunna ba ku yi musu adalci. Ƙila ku ƙirƙiro abin da mutum bai ce ba, ku lanƙaya masa ku ce ya ce, kuma ku gina raddin ku akai. Ƙila abin da ba fahimtar mutum ba ne, a'a tunaninku ne, ku raɓa masa wannan abun kuma ku yi masa raddi a kai. Ƙila mutum ba ɗan wata tawaga ba ne, amma saboda zalunci da kuma rashin sanin menene manhajin ahli sunna yake kai, sai ku sa shi cikin wannan tawagar, sannan kuma ku yi masa raddi kawai saboda ya faɗi wata magana ko a tunaninku ta ba da abu kaza. Wato dukkanin mai hankali ya san haka kuke, haka kuke. Yanzu akwai wata ƙarya da kai wa Malam Anas, wala ƙarya kai masa. Kuma ni da kai cikin wani group ba yanda ban tarfa ko sai an tattauna an naƙashe matsalar ba, kuka gudu daga cikin group ɗin kuka fita ku uku. Na tsaya lallai sai an tattauna wannan matsalar, kuka gudu kuka ƙi ku tattauna, kuka fice ƙarshe daga cikin group ɗin ku uku. Tsaya in sa ka ka faɗi, sannan kuma sai in koma sai in bibiye ka. Babu wani ahli sunna da zai ce wai kada a yi wa wani ahli sunna raddi, ƙarya yake yi. Babu wani ahli sunna, babu wani ahli sunna wanda yake ahli sunna ya ce kada a yi wa ahli sunna raddi, babu shi. Saboda raddi tilas ne, saboda addinin nan ba na kowa ba ne, addinin nan na Allah ne. Da haka in aka ƙyale al'umma cewa kowa in yayi yayi daidai, to za a rikitar da al'umma. Kawai abin da ake cewa shine ku daina zage-zage da cin mutunci da sunan raddi, kuma musamman ma ga malaman sunna, musamman ma ga malaman sunna, ku yi adalci cikin raddin naku. Kuma mutumin da yake da sabiƙa, yana da alkhairai da yawa, idan kuka zo kar ku rusa shi, ku zuban masa da mutunci. Wannan saɓanin manhajin ahli sunna ne, amma ku wannan abu kuke kai. Amma ba wanda ya ce wai kada ku yi wa ahli sunna raddi, ƙarya kake yi, babu shi, babu. Kawai abin da ake cewa shine kada ku ringa tashanci ga malaman sunna, kai hatta ƴan bid'an ma kar ku yi tashanci gare su. Wannan kawai shine abin da ake ce muku. Amma saboda ƙarya, saboda zalunci, sai ku murɗa abu ku faɗi wani abu daban.
Tsa'in sa abin da ka faɗi akan Malam Anas, tsa'in sa ka faɗi, sa'annan kuma sai mu duba sai mu gani me za a ce ma akan wannan abu. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ka in mai shiryuwa ne. Ina zuwa. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Zan sa bayaninsa ne, shine ƙa'ida. Zan sa bayaninsa shine ƙa'ida kafin na ce komai. Zan sa bayaninsa shine ƙa'ida ta kafin na ce komai a kai.
Dan yawo, wani farin yaro nan daga Kano, wai ya dan sa gilas haka a cikin mota, wai maganar asadin ne ba a gane ba. Maganar asadin ne ba a gane ba. Abinda asadi yake nufi haka ne, haka ne. Wai da ke shi yaron ɗan abin nan ne, yana ɓangaren ‘yan me suke da suna masu ɓangaren ba a raddi ga ahlus sunna. Duk wanda ya ce ni ahlus sunna ne, wasu suna ganin wannan ba a yi masa raddi.
Kaga wallahi ƙarya kai masa, ƙarya kai masa wallahi. Kuma ba inda ya taɓa faɗin wannan, dan shi ma yayi wa wa'insu ahli sunna raddi ai. Yasa ƙarya kai masa. Wato ku in dai za ku yi magana akan mutum sai kun zalunce shi, sai kun ƙaƙaba masa tunaninku kuma kun masa hukunci da shi. Ba ku da adalci kwata-kwata. Kuma wannan abin kaga da kai da malaminka Malam Sa'idu Mai Kwano duk haka kuke, wallahi duk haka kuke, ba ku da adalci. Ku kuke tunanin abu ku ƙaƙaba mutum kuma ku yi masa raddi. Wannan zalunci ne. Ko ɗan bid'a haramun ne kai masa haka, ballantana ahli sunna. Kaga wannan magana ƙarya kai masa, ƙage kai masa, zaluntarsa kai, sharri kai masa. Ba inda kuma ya taɓa faɗin wannan maganar, ba inda ya taɓa faɗin wannan magana. Tsayin sa ka ƙara cewa
suke da suna da ke shi yaron ɗan abin nan ne, yana ɓangaren ‘yan me suke da suna masu ɓangaren ba a raddi ga ahlus sunna. Duk wanda ya ce ni ahlus sunna ne, wasu suna ganin wannan ba a yi masa raddi. Raddi iya na ‘yan bid'a ne. In kaga suna ta da jijiyar wuya suna raddi da gaske, to an samu ɗan tijjaniya ko an samu ɗan shi'a ko abin nan ɗan ɗariƙa. Amma duk wanda ya kira kansa ahlus sunna, to shi wannan duk barnar da zai ma za su nema masa mafita. Kun gane? In dai kace kawai ni yau suna na ahlus sunna, to duk irin kwabar da zaka yi, su wai a wata ka'ida ce, wai su suna da mutunci, su suna da mutunci, sun san kimar mutane, su raddin su banda wanda ya kira kansa ahlus sunna. Duk jahilcin mutum fa.
To kaga wannan magana ƙarya kai masa, sharri kai masa, ƙage kai masa, zaluntarsa kai, kuma haka kuke, haka kuke, ba ku da adalci. Jiya jiyan nan yanzu nazo ina yin magana, jiya jiyan nan nazo ina yin magana na sa ka kana ƙaƙaba Malam Musa wani abu, kuma ƙarya kai masa, ba inda ai yace haka. Ƙarya kai masa, zaluntarsa kai. Abin akwai ɓacin rai wallahi. Haka ka zo kai wa Malam Jafar, ka so ka zubarwa da Malam Jafar mutunci. Duk wani wanda zai tuhumi wannan Malam Jafar da Boko Haramun, wallahi sunnar ka ya ɗabbaka. Ba ku da adalci kwata-kwata. Duk wanda zai tuhumi Malam Jafar da Boko Haramun, sunnar ka ya ɗabbaka har izuwa ranar alkiyama. Kuma haka kuke. Kuma in ba wai a ce yanzu ko kana so ka yaudari ahli sunna ba, har yau a wajenka Malam Jafar ɗan bid'a ne, sai dai in kana so ka yaudari ahli sunna. Har yau a wajenka Malam Albani ɗan bid'a ne, sai dai in kana so ka yaudari ahli sunna. Shine kana nuna cewa malamin sunna ne a yanzu, amma wannan shine aqidarka, kuma wannan shine fahimtarka.
Kuma irin wannan rashin adalcin da kuma rashin sanin ma yanda ake mu'amalantar ƴan uwa ahli sunna shi ya jefa ka zuwa ga wannan ɓarnar. Kuma har yau duk wanda zaka zo kai magana a kansa, in dai zai bibiya, sai ya ji kai masa sharri, sai ya ji kai masa ƙage, sai ya ji ka ƙirƙiro wani abu wanda bai faɗi ba ka ce ya faɗi, sai ka jingina shi zuwa ga wani abu wanda tunaninka ne a cikin ƙwaƙwalwarka ya baka shi, sai ka jingina masa ka ce shi ɗin ɗan kaza ne. Shi yasa kaga wannan magana ƙarya kai masa, sharri kai masa, zaluntarsa kai. In kuma akwai gurin da ya fito ya faɗi haka, ka zo ka kawo ka sa wa mutane su ji. Inda ya ce ba a raddi ga ahli sunna, ka fito ka sa wa mutane su ji. Kawai abin da mu muke ce ma tun a cikin wancan group ɗin shine, irin tashancin nan da kake zuwa kake yi wa malaman sunna, ka daina yi, saboda su malaman sunna mu'amalar da ake musu, ko da sun samu zalla, ko da sun samu wani zamiya, ko da sun yi ba daidai ba, ba irin mu'amalar da ake wa 'yan bid'a ba ne. Wannan shine, kuma wannan shi yake cikin manhajin malamanmu na sunna na baya. Amma tsayin ɗan kakkaranto ma abu na farko, in ka duba cikin littafin I'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin na al-Imam Ibn al-Qayyim, ga abin da yake cewa, ya ce: wa man lahu ilmun bish-shar'i wal waqi'i ya'lamu qat'an anna ar-rajul al-jalil alladhi lahu fil islam qadamun salihun wa atharun hasana wa huwa min al-islam wa ahlihi bimakanin qad takunu minhu al-hafwatu waz-zallatu, ya ce huwa fiha ma'dhurun bal wa ma'jurun lijtihadihi, fala yajuzu an yuttaba'a fiha. Sai ya ce wala an tuhdara makanatuhu wa imamatuhu wa manzilatuhu min qulubil muslimin. Abinda al-Imam Ibn al-Qayyim ke cewa a nan, ya ce wanda yake masanin shari'a, wanda kuma yake masanin waƙi'i, ya ce ya sani yanke kenan, wanda yake jahili na shari'a shi bai sani ba, amma wanda yake masani na shari'a ya ce ya sani yanke, lalle mutum mai girma wanda yake da wato asar, gurabu, abubuwa da ya bawa addini masu kyau, ƙila yayi da'awa, yana da wata rawa da ya taka, ya ce to shi wannan mutumin za a iya samun zalla a cikin abubuwansa, za a iya samun zamiya, ya ce shi wannan abin yi wa uzuri ne, ya ce kai bari ma dai abun bawa lada ne saboda ijtihadin nasa da yayi. Sai ya ce baya halatta a bi shi cikin wannan zamiyar, baya halatta a bi shi cikin wannan kuskuren. Ga mahallin shahid, sai ce wala an tuhdara makanatuhu wa imamatuhu, haka girmansa, matsayinsa, kada a zubar da shi ya tafi a banza, kamar yadda ka zubarwa Malam Jafar nasa ya tafi a banza. Duk abin da yawa addini, ka rufe idonka ka ringa tuhumarsa da wata aƙida wanda tunaninka ne, wanda fahimtarka ne, wanda na tabbata da Malam Jafar yana da rai, wallahi zai barranta daga abin da ka ringa jingina masa, wanda duk wani wanda ya ce masa ɗan boko haramun sunnar ka yabi, ka ringa zuban masa da mutunci. Haka Malam Albani, ka ringa zuban masa da mutunci kamar bai taɓa wa sunna wani abu ba, kamar tunda suka taso kawai kira suke zuwa ga bid'a, kamar tunda suka taso kira suke zuwa ga shirka, kamar tunda suka taso ba su taɓa shanshanar sunna ba. Haka kai musu mu'amala, ka zo ka ringa zuban musu da mutunci da matsayinsu a cikin al'umma. To al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa haka Mutumin da yake da asar kyawawa, ya ce to bai kamata ba, baya halatta a ce za a zuban masa da mutuncinsa, ƙimarsa duk a watsar da ita, ko kuma a'a imamarsa ita ma ai banza da ita, ko kuma matsayinsa haka a watsar da shi daga cikin zukatan al'umma. To irin wannan ne muke gaya muku cewa bai dace ba ga malaman sunna. Irin wannan tashancin kai hatta ga malaman ma bid'a ba daidai ba ne. Idan mutum ya magana ta ilimi, zo ka zo kai ma ka yi magana ta ilimi bisa adalci kuma. To ku ba ku da adalci kwata-kwata. Duk wanda za ku yi masa raddi sai kun zalunce shi. Ba kwa faɗin iya abin da ya faɗi ku tsaya a shi, sai kun ƙirƙiro wani abu kun manna masa kuma ku yi masa raddi. Wannan kuma ba sunna ba ne, ba koyarwar malaman mu ba ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗi yana cewa lamma kana atba'ul anbiya'i hum ahlul ilmi wal adli, kana kalamu ahli al-islam was sunnati ma'al kuffari wa ahli al-bid'i bil ilmi wal adl la bizanni wa ma tahwa al anfus. Wannan magana ta zo a cikin aljawabu sahih liman baddala dinal masih. Yace lamma kana atba'ul anbiya'i hum ahlul ilmi wal adli, kana kalamu ahli al-islam was sunnati ma'al kuffari wa ahli al-bid'i bil ilmi wal adli. Magana za kai game da kafirai, amma dole kai musu adalci. Magana za ka yi game da 'yan bid'a, dole ka yi adalci. Haka duk wanda ya bi annabawa yake kai, duk mabiyin Annabi Muhammad haka yake kai. Idan kafiri za ka yi wa magana, dole ka yi masa adalci. Haka idan ɗan bid'a za ka yi wa raddi, dole ka yi masa adalci. Yace to haka waɗanda suka bi annabawa zancensu yake kasancewa akwai adalci. Haka waɗanda suke Ahlus sunna, waɗanda suke ahlul islam, zancensu yake kasancewa tare da kafirai da kuma 'yan bid'a da ilimi da adalci suke zuwa su yi. Yace la bizanni, ba wai da zato ba, wa ma tahwal anfus, ko kuma da son zuciya. To wannan ne muke karkato ku, muke so ku gane ku ɗin ba abin da kuka yi wa sunna, ku ɗin ba abin da kuka yi wa musulunci, ku ɗin ba ku da wani abu da kuka tsinana a cikin tafiyar sunnar, ba abin da kuka yi sai da aka gama yi ma kuka fito. Da haka waɗanda suke da ƙima sun ƙarar da rayuwarsu, sun ƙarar da lokacinsu, sun ƙarar da dukiyarsu wa hidima wa sunna. To in suka samu zalla ko suka samu kuskure, ba zuwa ake a baje su, a zuban musu da mutunci, a nuna ma kamar ba su taɓa wa sunna wani abu ba. Wannan ne muke ce muku ba manhajin Ahlus sunna ba ne, wannan ne muke ce muku ba daidai ba ne. Amma ƙarya kake masa, ka ce shi yana daga cikin waɗanda suka ce ba a yi wa Ahlus sunna raddi. Ƙarya kake yi. Ba inda Malam Anas ya taɓa faɗin wannan maganar. Kai abin da kake cewa da kai da mahaukatan da kake tare da su shine wai yanda ake mu'amalantar Ahlus sunna gurin raddi, haka ake wa ɗan bid'a gurin raddi. Muka ce ƙarya ne sam. Nayi a naƙashe wannan mas'alar, kuka ƙi, kuka gudu, ku uku kuka fita daga cikin group ɗin. Wannan ne mu muke gaya ma, kuma wannan shine fahimtar Malam Anas. Amma ƙarya kake ka ce wai ya ce ba a yi wa ahli sunna raddi, ƙarya kake masa. Sannan ko da a ce ma za a yi wa ahli sunna raddi, kuɗin ba ku da adalci cikin yi, kwata-kwata ba ku da adalci. Sai ku ƙirƙiro abu da lafazi daga aljihunku ku manna wa mai shi, kuma ku ce ku ne masa raddi. Ai dole a yi muku inkari. Amma in raddi za ku yi mutum, ku tsaya akan abin da ya faɗi mana. To Ahlus sunna ko kafirai za su yi magana da kafirai, sukan yi adalci, sukan yi magana bisa ilimi, ba da son zuciya ba, kuma sukan yi wa kafirai adalci, sukan yi wa waɗanda suke musulmai adalci, sa'annan sukan yi wa 'yan bid'a ma adalci. Haka su suke. Amma dukkanin wani wanda zai ce shi ba adalci cikin abinsa, ƙarya yake. Wace hanya yake bi ba ta ahli sunna ba, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi. Sa'annan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa innal adla wajibun li kulli ahadin ala kulli ahadin fi kulli halin, wa zulma muharramun mutlaqan la yubahu bi halin. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa lallai adalci wajibi ne ga kowa akan kowa cikin kowane yanayi. Dole kai wa mutum adalci, dole kai adalci akan kowaye, dole kai adalci cikin kowane yanayi ne, dole kai adalci. Yace zalunci kuma abin haramtawa ne kai tsaye. Yace babu wani hali da ake halattawa cewa ai rashin adalci, babu. Babu wani hali da ake shiga a ce a'a, a nan ka ai adalci, babu. A kowane yanayi adalci ake, kuma ga kowa yin adalci ake. Sannan wajibi ne yin adalcin nan ga kowa a kowane yanayi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, kamar yadda ya tabbata, yake cewa wa as'aluka kalimatal haqqi fil ghadbi war rida. Yace wa as'aluka, Allah ina roƙonka, kalimatal haqqi, kalma ta gaskiya, fil ghadabi, cikin fushi, war rida, da kuma yadda. Saboda kada ƙiyayyarka, kada wani abu da ke zuciyarka, kada rashin fahimta da yake tattare da wani ka ƙi masa adalci. A'a, ba a son haka. Haka kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke faɗi a cikin Minhajus Sunna, ya ce wal kalamu fin nasi yajibu an yakuna bi'ilmin wa adlin la bi ja'alin wa zulmin ka hali ahli al bid'ah. Yace zance game da mutane wajibi ne ya kasance da ilimi, wajibi ne ya kasance da adalci. Yace ba da jahilci ba ko kuma zalunci. Sai ce ka hali ahlil bida'i, kamar dai hali na 'yan bid'a. Shi yasa duk wanda baya adalci ga al'umma halin 'yan bid'a yake da shi. Duk wanda baya wannan adalci wa mutane ɗan bid'a ne, halayyarsu ne, halayyarsu ne. Amma kai ahli sunna ko kafiri ne dole kai masa adalci. Kuma abin da ake ce ma wanda ni na rasa ma yanda aka yi kuka rabo ahli sunna saboda ku samu wani dama ku yaudare su, amma ku ai asali a maƙiya malaman sunna ai kuka bayyana, asalinku kenan, asalinku kenan cewa Malam Jafar ɗan bid'a ne, asalinku kenan. Malam Albanin Zaria ɗan bid'a ne, asalinku kenan ku. Kawai daga baya ne kuka ga yanda ƴan uwa suke wa ƴan ɗariƙu raddi, sai kuka ga yanda jama'a suke bibiya, kuma sai kuka raɓo, sai kuka karɓi wannan kuke yi. Amma asalinku ku kun bayyana ne, fahimtar ku ta fara, ko in ce manhajinku ya fara ne akan malaman sunna, shine zuban musu da kima, zuban musu da mutunci, shine yi musu tashanci da ƙoƙarin cire su daga cikin tafiyar sunnar. Haka shine manhajinku. Anan kuka bayyana, anan aka san ku. Kawai saboda ƙila al'umma ba su karɓi wannan tashancin da kuke wa malaman sunna ba, saboda irin yanda malaman sunna suka dage suka yi wa sunna aiki a ƙasar nan. Shi yasa wannan da'awar taku sai ta bayyana da baƙin jini. Shi yasa wannan da'awar taku sai ta ƙi samun karɓuwa a zukatan al'umma, saboda kowa ya sani cewa yaya irin su Malam Ja'far wanda suka ƙarar da rayuwarsu wa kishin sunna, suka ƙarar da rayuwarsu wa da'awar sunna, har aka kashe su akan wannan hanya. Kawai wani wanda ba abin da yayi wa sunna, wani ɗan tasha kawai ya fito ce ‘yan bid'a ne, sannan mai hankali ya karɓa. To da kuka fito da da'awar kuka ga bata samu karɓuwa ba a zukatan al'umma, sai kuka canza salo cewa raddi ga ‘yan bid'a Raddi ga 'yan ɗariƙu bayan kun ga waɗansu suna yi, amma asalin ku kun bayyana ne a badda a malaman sunna, kun bayyana ne a cin mutuncin Ahlus sunna, kun bayyana ne a ku tozarta malaman sunna. Asalin tafiyar ku kenan. Kuma yanda nake faɗi, babu wanda zai bibiyi tattaunawa da za ku yi wani raddi sai kun masa zalunci, sai kun masa rashin adalci, sai kun canja masa magana, sai kun sa masa wani abu wanda babu shi a cikin zancensa, kun ƙirƙiro daga aljihunku. Wani ma wallahi wata ƙungiyar bai taɓa danganta kansa gare ta ba, wani ma bai taɓa karanta wani littafi da ya magana akan wannan ƙungiyar ba, amma in tunaninku ya baku sai ku sa shi a ciki ta ƙarfi, sa'annan kuma ku yi masa raddi. Shi yasa wannan ba manhajin Ahlus sunna ba ne, ba manhajin Ahlus sunna ba ne. Eh, mu kuma ba yanda za a yi wani ɗan tasha kawai, malaman sunna sun wa sunna aiki, sun ƙarar da rayuwarsu, sun mutu, kawai wani ɗan tasha mahaukaci ya zo ya sa kyamara yana ce musu ‘yan bida'a wai mu gamsu, yana nuna cewa ba abin da suka yi wa sunna, ba sunna suka koya ba, mu gamsu. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda mun san wahalar sunnar, saboda mun yi bid'ar, mun san irin muninta, mun zauna da 'yan bid'ar, sa'annan mun yi sunna, kuma mun san daɗin sunna, kuma mun san wahalar sunna, saboda abubuwan da ake wa ahli sunna suke riƙe da sunnar. Ku in ku ne da tuni ma kuma ƙyale sunnar wallahi a can, da tuni ma kun bar sunnar a baya, da tuni ma kun bar sunnar a baya. Alamomi sun nuna haka. Nan kaga ai abu ka zo kai na tashanci ga Shehi Dahiru Bauchi, ka duba kaga yanda aka yi ma. To irin wannan tashancin ne muke cewa kai ko ga malaman ma bid'a ne ba daidai ba ne, ballantana ga malaman sunna. Ka duba yanda aka yi ma tsa'in sa a gani, babu tozarci da aka taɓa yi wa wani ahli sunna irin wannan wanda kai aka yi ma. Kuma ba sunna ce ta koyar da kai kayi abin da kai aka yi ma wannan tozarcin ba, ba tafiyar sunna ba ce, babu inda sunna ta koyar da wannan. Ka duba nan ka gani, koyaushe in aka nuna sai kaga abin akwai ban takaici ka ganka. Kuma wannan abu ba wai dan addini aka yi ma shi ba, dan abin da kai aka yi ma wannan ba addini ba ne, kuma addini bai yadda da wannan ba, bai koyar da wannan ba, ba sunna ba ne. Kawai tashancin ka yasa aka yi ma, ba a yi ma wannan wai dan addini ba, kawai an ma wannan ne saboda tashanci da kake yi. Ka duba nan ka gani, abin akwai ban takaici. Haka aka zo aka tuɓe ma riga, aka zo aka tuɓe ma riga, har kake faffaɗin waɗansu abubuwa kana neman gafara.
Adam, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro, a hukumar jami'an tsaro ta farin kaya DSS na nan jihar Kano sun faɗakar da ni game da haɗarin wato wani zagi da na yi ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin wani karatu na. Don haka ina ba da haƙuri ga shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma iyalansa, sannan kuma ina tabbatarwa jami'an tsaro cewa zan ba da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali da duk abin da zan iya ta ɓangare na. Sannan kuma ina alkawarin cewa wannan ba zai sake faruwa ba insha Allahu azza wa jal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaga kai ba ka san ba addini kai ba, ba sunna kai ba. Tunda ai in sunna ne baka janyewa, baka ba da haƙuri wa sunna. Kawai tashanci kai, ɗan tasha ne kai, kai tashanci kuma aka kama ka aka sama ankwa. To abin da muke ta nusar da su kenan. Saboda ku ɗin ba ku yi wa sunna aikin da malaman sunnan suka yi mata ba, ba abin da kuka yi, ba abin da kuka tsinana. Waye ya fahimci sunna ta hanyar ku? Ai in ka game shi yana biye muku ko, to daman ɗan tasha ne mara tarbiyya, yawa to shi yake biye muku, amma mai hankali Wanda ya fahimci addini, yake kan musulunci, yake kan sunna, to wallahi tawagar 'yan tasha yake muku kallo. Amma ba wai tawagar wa'insu wai malama wai na sunna ba. Tawagar kawai 'yan tasha yake muku kallo. Kuma manhajin da kuke kai, kan ma ka taɓa tunanin ka raɓa shi wa manhajin sunna. Saboda manhajin sunna adalci ke koyawa. Cewa yake aiwa mutane adalci. Cewa yake a yi magana game da mutane da ilimi. Haka manhajin ahli sunna yake. Kaga yanzu kayi wa Malam Anas ƙarya.